Da sun riga sun samu kayan uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin gatanar ba ta kare ba.
Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko muson bayyana muku da cewar a yau ɗin ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gana da wata tawaga ta 'yan ƙasar Benin da suka kawo ta ziyarar aiki a nan jamhuriyar Nijar, a ƙarƙashin jagorancin ministan ƙasa mai kula da ci gaba da kuma jagorancin ayyukan gwamnati, Minista Abdullahi Bio Tchané, wanda yake tare da ministan da ke kula da tattalin arziki da kuɗaɗe na ƙasar Benin, kana da mai kula da harkokin wajen na ƙasar Benin. Wannan tawaga ta gana ne da shugaban ƙasa domin isar masa da wani saƙo na takwaransa, wato shugaban ƙasar Benin, wato shugaba Patrice Talon, dangane da kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Wannan kuwa ya biyo bayan wato ziyarar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya kai a makonnin da suka gabata, wato a ƙasar ta Benin. Haka kuma mu bayyana muku da cewar wannan tawaga ta ministocin ƙasar Benin a yau ɗin sun kasance a fadar Prime Minister, inda suka jagoranci wani muhimmin zaman taro tare da takwarorinsu, wato ministocin na ƙasar Nijar, da aka tantauna dangane da mahimman abubuwa da dama da suka jibanci ci gaban ƙasashen biyu. Bizo Abubakar ya ƙara mana bayani dangane da wannan zama.
Wannan zama wata muhimmiyar dama ce ga ƙasar Nijar da kuma Benin domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakaninsu. Tawagogin ƙasashen guda biyu sun mai da hankali kacokan wajen tattauna ƙa'idodin kasuwanci da kuma zirga-zirgar jama'a da kadarorinsu tsakanin ƙasar Benin da kuma Nijar. Hasali ma dangance da irin yadda ake gudanar da kasuwanci kuma ake cin moriyarsa akan wannan hanya wacce ta haɗa ƙasashen guda biyu, kama daga nan birnin Yamai jamhuriyar Nijar zuwa birnin Kwatano na ƙasar Benin. A wannan zama na yau dai an tattauna akan maganar tsaida ranar zama na biyu wanda zai harhaɗa manya-manyan masana da dukkanin masu faɗa a ji akan sha'anin tattalin arziki da zamantakewa da raya al'adu na ƙasashen guda biyu domin shirya kyakkyawar tahiya kafaɗa da kafaɗa tsakanin Benin da Niger. A cikin jawabin da ya gabatar, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya ce gabar teku mafi kusa ga Niger domin gudanar da kasuwanci da sauran ƙasashen duniya ita ce ta Port ɗin Kwatano. Abin da ke ƙara wajabcin wannan hulɗa kenan, in ji Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou. Saboda haka ya ce a nan gaba za mu ƙara ƙaimin ita wannan hulɗar idan muka samu muka kammala ginin bututun man Nijar wanda zai kwararo daga Agadem a can gabastin Nijar zuwa Port ɗin Kwatano domin a fitar da shi zuwa kasuwannin duniya saboda ƙasashen biyu su ci moriyarsa. Bugu da ƙari, in ji Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, wannan hulɗa za mu ƙara mata ƙaimi a ƙarƙashin tsarin nan na kawo sauƙin kasuwanci da zirga-zirgar jama'a da kadarorinsu tsakanin Benin da kuma Nijar ta hanyar wani muhimmin tsari da muka bullo da shi, wanda a yanzu haka muka samu tallafi daga ƙasar Amurka domin zartar da shi a tsanake. A ɓangaren tawagar Benin dai ana fatan wannan tsari zai taka rawar gani wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu. Nijar da Benin dai ƙasashe ne guda biyu makwabta iyaka da iyaka, aminan juna kuma 'yan uwan juna, masu al'adu da tarihi makamantan juna. Kenan shimfiɗa irin wannan kyakkyawar hulɗa tsakaninsu ba shakka za ta ba da damar a gudu tare a tsira tare, kamar yadda magabatan ƙasashen guda biyu Patrice Talon da kuma Muhammadu Bazoum ke faɗi ka tashin yi a cikin 'yan shekaru bayan nan.
To madalla, mu kuma bayyana muku da cewar wato a yau ɗin nan ne a nan babban birnin Yamai aka buɗe wani muhimmin zaman taro da ofishin ministan da ke kula da harkokin kasuwanci ya shirya. Taron da ya haɗa 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da kuma na ƙasar China.
Wannan kuwa a ƙarƙashin jagorancin Fira Minista wato Ouhoumoudou Mahamadou. Zilaha Gambo ta ƙara mana bayani.
Wannan haɗuwa tsakanin 'yan kasuwar China da na Niger sun yi ta ne domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. An shinhiɗa tsarin bunƙasa kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Wannan haɗuwa ta biyo bayan ganawa da tawagar 'yan kasuwar China suka yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum a ranar jiya. An gudanar da taron a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou. Ministan kasuwanci Alkache Alhada mai matsayin masabkar baƙi ya fara jawabinsa da godiya ga ƙasar China da tunatar da irin ayyukan alherin da ƙasar China ta yi a Niger a ƙarƙashin hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ya ci gaba da cewa wannan haɗuwa da ta haɗa masu hannu da shuni da 'yan kasuwa na ƙasashen biyu wata hanya ce ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen a ƙarƙashin kasuwancin da za a ƙullawa. Haka zalika wannan hulɗa ta ƙasar China da Niger za ta amfani matasa wajen samun aikin yi. Bayan haka ministan ya ce Niger tana lale marhaba da duk wata husa'a da za ta ƙarfafa wanga tsari. 'Yan kasuwar Niger wani kallo suke ma wannan tsari na ƙulla kasuwanci da Niger? Ga dai amsa ta bakin Mutare Alhaji Garba Azarori, ɗan kasuwar Niger.
Ba duka ƙasa ne take samun wannan alfanu ba, sai in tana da jagorori masu dogon tunani wanda suke son ci gaban 'yan ƙasa da ƙasa. Saboda haka suka yi ƙoƙarin yadda za a yi wa ga ƙirƙira ta haɗa 'yan kasuwa na Niger da kuma 'yan kasuwa na China, ta yadda za a yi ya Allah muna iya daga nan a kawo mana kayanmu duka, a nuna mana duka abin da muke so, sai an kawo shi nan. Kuma tana yiwuwa kuma in ma can aka je kuma za a je a cikin sauƙi da protocol mai ƙarfi wanda za a samun sauƙi ƙwarai da gaske ta fannin kayan masarufi da kuma ta fannin kai da kawo wajen cinikayya. Saboda haka alhamdulillahi muna murna ƙwarai da gaske. Mun gode ma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, kuma mun gode ma Premier Minister da ya jagoranci wannan abin kuma da ya ƙirƙiro wannan abin ta haɓaka kasuwanci na jamhuriyar Nijar. Vraiment muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu in ka diba nan duka 'yan kasuwa ga suna, tubarkalla, manya-manyan 'yan kasuwa duka sun zo suna cike da farin ciki na ci gaban da aka samu. Kuma wanga forum an soma shi daga yanzu sai da yamma, kuma insha Allahu rabbi akwai wani abu da za a yi lokaci-lokaci, ana tunatarwa, ana ganin ana bita wani irin ci gaba aka samu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Saboda haka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga ƙasanmu. Ubangiji Allah ya ƙara ma jagororinmu fasaha ta ƙirƙira yadda za su yi jagorancinmu, kuma 'yan ƙasa su ci gaba ƙwarai da gaske kamar yadda suke nan gayi.
A ƙarshen taron an sa hannu akan wata yarjejeniya da ke bayani kan ƙa'idodin wannan hulɗa kasuwanci, wadda ba shakka nan gaba za ta haifo sakamakon alheri da 'yan kasuwar ƙasashen biyu za su ci moriyarsa.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, mu kuma bayyana muku da cewar a yau ɗin nan ne wasu matasa 'yan asalin jamhuriyar Nijar guda biyu da suka lashe wasu galoli na wasanni da aka gudanar a ƙasar Centrafrique, wato suka gana da ministan wasanni Kudoro Adamu, wanda suka nuna masa wannan gala. Bizo Abubakar ya ƙara mana bayani.
Waɗannan 'yan wasa dai su ne Isufu Sani da Muhammadu Hamma. A nan suna tare da ministan wasannin motsa jiki sai Kudoro Adamu, inda suka gabatar masa da galolin da suka lashe a sakamakon wasannin ƙasa da ƙasa na wasan triathlon karo na biyu da ya gudana a ƙasar Santarafirka a ranar 23 ga watan Afrilun nan da muke ciki. Waɗannan matasa dai 'yan Nijar sun nuna hazaƙa sosai a wannan gasar. Isufu Sani da ya yi wasa a cikin ƙwararrun 'yan wasan triathlon shine ya kasance lambuwan, inda ya lashe galar zinariya. Abokin tahiyarsa Muhammadu Hamma, wannan shine karo na farko da ya hita gasa a ƙasashen waje, amma Allah da ikonsa ya samu damar lashe galar zinariya a cikin 'yan wasa tsararsa. Wannan galaba ba tasu ce ba su kaɗai, in ji shugaban ƙungiyar wasan triathlon na Nijar, cewa da Moru Hamada, wanda ya ci gaba da cewa 'Yan wasan na Nijar hakika sun yi ƙoƙari matuƙa, saboda wasan tana buƙatar a yi gudu na tsere tsawon kilo 5 a ƙafa, sannan a yi gudu na keke kilo 20, sannan kuma a dawo a yi gudu na ƙafa kilo 2. A duk cikin wannan gudane-gudanen da tsere-tseren da aka yi, 'yan wasan ƙasar tamu sun nuna hazaƙa sosai kuma sun samu galaba. Wannan nasara dai da suka samu ta karrama Nijar da ma ministan wasannin motsa jiki wanda ya yi musu rikiya ta musamman. Abin ya kasance abin alfahari sosai ga ƙasar mu Nijar. A cikin farin ciki da murna, ministan wasannin motsa jiki sai Kudoro Adamu ya yi yabo da shinjina ga waɗannan matasa 'yan Nijar da suka yi wannan wasan tare da samun cin nasara. Inda ya ce, dama da zaran an cika ƙa'idodin wasa aka kuma kimtsa sosai, to ba shakka za a samu sakamakon alheri irin wannan. Yanzu ya rage ne ga mambobin ita wannan ƙungiya ta wasan triathlon na Nijar da su kula da waɗannan matasa, saboda a nan gaba muna buƙatar su ɗaukaka tutar Nijar a sauran wasannin duniya da za a yi.
Duka-duka a nan za mu sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma.